In ka zo kayan maulidi, wai rena malaman addini suka yi. Wai shekara nawa ana faɗin da maulidi da bayan gari duk ɗaya suke, gwamma ma bayan gari da maulidi. Wai yanzu Malam Idris ya ce bayan gari, ya ce wai maulidi da bayan gari duk ɗaya suke, wai malamai sun kai mai ca. Malaman banza suka mai ca. To ba wai bayan gari da maulidi suke daidai suke ba, a'a, tutun ya yi maulidin, kashi ya yi maulidin, bayan gari ya yi maulidi. Saboda kana zuwa bayan gari ka samu lada in ka bi sunnar Annabi, amma in kai maulidi bayan kashi ba abin da za a dirga maka. Saboda kai dan bid'a ne, ka hurci Allah, ka hurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kai ka ci gaba ga Allah da manzon shi. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. To manzon Allah bai zo da maulidin ba kai. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ba koyi da manzon Allah kai ba, aikin da manzon Allah bai ba ne kai ba. Saboda haka ina magana a baka lada? Rena Malam Idris ne kuka yi, har kuka zo kuna mai maganganun banza, wai ya ce da maulidi da kashi duk ɗaya suke. To maulidin kashin ya bi shi.
Wasu ne suka kyautata zato ga Annabi Muhammad cewa kasancewar shi shugaban manzannai, kasancewar shi yana daga cikin cikamakin annabawa ga baki ɗaya, su suna ga kamata ne idan ranar haihuwan shi ya kai, musulmi ya nuna farin ciki saboda samuwan shi a duniya ya kawo ma duniya yawan alheri. Wasu ke da wannan ra'ayi. Wanda ma ya kawo ra'ayin maulidi a duniya ba malami ba ne, sarki ne. Sarki ne, abinci ya dafa, ya tara mutane, ya raba musu, ya ce yana murna da farin cikin haihuwan Annabi. Ya yanka raƙumma 100, ya yanka shanu 100, raguna 100, kamar yadda ya zo cikin ainihin tarihi. Tafiya na tafiya, sai wasu malumma suka kama a su a fahimtarsu suna ganin ra'ayinsu ra'ayi ne mai kyau. Inda haka ne, me yasa idan an ka hadu wajen wannan taro na nuna farin cikin haihuwar Annabi ba za a karanta wani abu na tarihin Annabi domin a nuna ma mutane Annabin nan abin da ya zo ya yi da amfanin da ya zo ya baya da yadda za inda abin ya fara ke? Amma wannan maulidin ya fara ne a bayan Annabi Muhammad. Duk wanda ya fara, duk wani abin da ya fara a bayan Annabi, wannan abin nan kuma bid'a ne. Shi yasa baka da wani maganan da za ka yi ma maulidi, sai dai ka ce ma maulidi an fara shi ba zamanin Annabi ba. In ka faɗi wannan, kana da dalili. Amma ka ce wai mai maulidi mai luwatu ya fi shi, it means kana promote luwatu kenan. Kenan su wayanda ke homosexual na mugaye ne, amma ko su mugaye gabansu. Kuma a ce wai ba samu mugayen cikin kowa ba sai cikin al'umma Annabi Muhammad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasha wa kalla. Wanga ya zama wasanni da addini al'umma Annabi Muhammad. Kuma mu kanmu gaskiya. Da ni na ce ba zan yi magana akai ba, amma dole in yi magana akai. Don cece kucen yayi yawa har yana kawo ainihin tashin hankali tsakanin al'umma Annabi Muhammad. Wanga zance Asanti ya ce ‘yan kayye. Mu koma a cikin shari'a na addinin Musulunci. Ina wanga hukunci ya fito? Bai da asali. Bai da asali. In kai baka da ra'ayi da maulidin, saya kan baka da ra'ayi da maulidin, baka yi. Shi kuma wanda ke da ra'ayi da maulidin, shi ya kyautata, shi yana yin maulidin ne saboda nuna farin ciki ga ranar haihuwar Annabi. Nuna farin ciki kuma ga ranar haihuwar Annabi bai kai mutum har a ce wai wanda ke luwatu, wai shi wannan sharrin shi ya fi wanda ke luwatu. Wanda ya zauna yana salatayyan Annabi, yana istighfari, yana zikirin Allah, ka ce wai shi ne ɗan sharrin fiye da wanda ke luwatu. Wanga kuskure ne al'umma Annabi Muhammad. Kar mu support one saboda akidan ku ɗaya, saboda kai ka zama ahli sunna, wanda ya faɗi kuma ahli sunna ne, sai ka support. In kai haka ba kai adalci ba. Ni ina sai ga an fidda ni sunna ya dare saboda adalci. In ɗan ɗarikar Tijjaniya kai ba daidai ba, na gaya maka. Kuma kai ma dan ahli sunna kai ba daidai ba, she mu gaya maka. Wanga shine adalci. Kuma ahli sunnan nan ba gadon wani ba ne. Ahli sunna na Allah ne.
'Yan Tijjaniya su ma ahli sunna ne. Kuma ku je ku tambayi gaggan maluman ku, inji Yusufiya, wai 'yan Tijjaniya su ma ahli sunna ne. In ka koma a cikin tarihi, wasu ɗarurrukan shekarun da sun ka wuce, su malumman tasawuf ɗan ɗariƙa ɗariƙan ga su suka yi yaƙi a kafa sunnan Annabi a duniya. Amma su sun zo ahli sunna ne, amma ɓangaren tasawuf su sufaye ne. To ɓangaren bin duka da ahli sunna da sufayen duka kuma akwai waɗanda shaidanai suka shige su. Don wani sufin ba sufin kirki ba ne, shaidanin sufi ne. Domin inda aka san sufi na ƙwarai, abinda ya kawo sufanci shine bari mu kusa da Allah kar shaidan ya ribace mu. Ma'ana sufanci ke. Inda na kusa da Allah kar shaidan ya same ni ya sake ni, ya zan yi? Shin koma zuwa ga Allah. Me Allah ya ce? Idan mutum na yi, zuciyarsa ya samu natsuwa, ya kusa zuwa ga Allah, ya ribanta daga barin sharrin shaidan. Shine Allah na cewa wa bi zikrillahi tatma'innal qulub. Yawan ambaton Allah zuciya ke nasuwa. Shi yasa kowane lokaci yana cikin istighfari ne, yana cikin la ilaha illallah. Da zai zauna yayi gulman wani dai yana la ilaha illallah. Da zai zauna ya ci bayan wani dai yana istighfari. Da zai zauna yana bacin wani ya tara ma kanshi zunubi yana salatayyan Annabi. Shi ne asalin kenan. Amma yanzu ga mutum ya rataye tasbaha a wuyan shi, yana Facebook live, yana zagin mutane. Wanga ba sufi ba ne. Sufi in ka zage shi sai ya dariya ya girgiza kanshi, bai tanka ka. Kuma yana daga cikin al'adar sufi, bai taba tura wani a jayi tashi hankali. Sufi na ƙwarai, a kai sufi kullum kai ya kamata a cuci. In an zo sai ka ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, a bar ma Allah. Yana daga cikin ilimin sufaye, mutum na iya, sufi na iya ya ɗauki duk abin da ya mallaka na duniya ya sallama ya ba Allah, ya ce shi yana zaman jiran abin da Allah zai yi da shi. Amma sufaye mu na zamanin ga haka muke, kwaɗayin duniya. Allah ka gyara mana. Shi yasa